In Allah ya yarda zan ɗauka sati ɗaya ina bayani akan yadda mai ciwon suga zai yi azumin Ramadan. Don na lura cewa yawancin mutanenmu ba su san yadda za su yi ba. Wanda ya kamata a ba su shawara su yi azumi za a ce kar su yi, wanda kuma a ba su shawara cewa ba za su iya ba za a ce su yi. Sai ka ga mutane suna shan wahala sosai cikin musamman masu ciwon suga a lokacin azumi, kuma ba su san mafita ba. To a yau zan fara ita series akan yadda mai ciwon suga zai lura da kansa a lokacin watan Ramadan. Zan ɗauka kwana 7 ina wannan bayanin, ko kuma zan ɗauka kwanaki ina wannan bayanin. A yau zan buɗe bayanin da mene ne amfanin azumi ga mai ciwon suga. Don mai ciwon suga ya kamata ya gane cewa wannan azumi ko da shike ibada ne, amma kuma akwai yadda ma zai taimaka masa, zai taimaka ma rayuwansa. Mai ciwon suga a lokacin azumi, bincike ya nuna cewa suganka zai yi kyau. Yawancin wanda har dama suna ƙoƙari in lokacin azumi ya zo, waɗansu ma har cire maganin suke yi, amma ba bayanin yau ba ne. Bayanin shi ne suga yana yin kyau sosai a lokacin azumi. Na gaba kuma za a lura cewa a lokacin azumi masu hawan jini, jinin ma yana yin kyau. Don bincike ya nuna cewa azumi yana taimakawa BP ya yi kyau. Na gaba kuma shi ne za a lura cewa a lokacin azumi ita cholesterol da wani lokaci masu ciwon suga suna lura cewa cholesterol ya tashi, cholesterol yana yin kyau a lokacin azumi. Don azumi yana tabbatar cewa duk cholesterol da baya da kyau jiki ya wanke shi, sai ka ga cholesterol ya yi kyau. Kun gan cewa mai ciwon suga dole ya ɗauka daman lokacin azumi ya samu cikakken lafiya. Don ba yadda mai ciwon suga zai guje yin azumi, don akwai abubuwa masu amfani da za ka rasa. Na gaba kuma yin azumi yana taimaka kwantar da hankalin mutum. Don bincike ya nuna cewa wanda sun yi azumi mood ɗinsu yana nan da kyau, za ka ga hankalinsu a kwance yake, ko ba haka ba? Azumi kuma bincike ya nuna yana taimakawa zancen lafiyan ƙwaƙwalwa. Wanda suke azumi sosai za ka lura cewa wani yawan mantuwa, wani magana wani iri da sauransu ba sa yi, don azumi yana taimaka ƙwaƙwalwa ta yi aikinta yadda ya kamata. To ba sai wani kuma ya zo ya ce ma mai ciwon suga kar ya yi azumi, ba wai ya ba shi cikakken bayani ba. A bidiyon da za ku gani a kwanakin da zai biyo baya, zan yi bayani a kan yanayin da mai ciwon suga zai iya samun shawara ya yi azumi ko kuma kar ya yi. Don malamai na kimiyya, wato malaman likitocin suga da kuma malaman addini, sun zanna an ƙirƙiro yadda za a yi wancan. Amma sai kuna bi na kullum ku gan wannan bayanin. To na gaba kuma shi ne mai yin azumi zai lura cewa duk garkuwansa ya yi ƙarfi sosai, garkuwansa zai yi ƙarfi don ya samu daman yaƙi da cututtuka. To amma a sani cewa dalilin da an damu akan mai ciwon suga a lokacin azumi, dalilin shi ne akwai illa in baka bi doka ba. Na ɗaya shi ne mai ciwon suga a lokacin azumi sugan shi zai iya yin low. Tunda na ce yana yin kyau, in baka bi doka ba wani lokaci suga sai ya yi low. To ya za a iya hana low? A tabbatar cewa mai ciwon suga likitanka ya gyara maganinka, kuma za mu yi bayani a kai. Banda haka kuma mai ciwon suga ya tabbatar ya ci abinci lokacin suhur, kar ya tsallake, don in ya tsallake sugan zai yi low in lokaci ya kai irin ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 na yamma. Banda haka kuma mai ciwon suga zai iya samun cewa ruwan jikin shi ya yi ƙasa sosai. Domin ainihin mai ciwon suga ruwan jikinka ma yadda yake ba cikakke ba ne. To a lokacin azumi za ka iya samun cewa ruwan jikinka ya yi ƙasa sosai har ka zo kana samun jiri kamar za ka suma.
Shi yasa ake ba da shawara a lokacin iftar da lokacin sahur mai ciwon suga ya sha ruwa sosai ko kuma abubuwan da suke da ruwa. So na gaba kuma shine mai ciwon suga dole ya bi dokan abinci, don in baka bin dokan abinci a lokacin buɗe baki ko lokacin suhur, kana amfani da abubuwan suga sosai, kana ci da yawa, zai iya yiwuwa suganka zai yi sama sosai. Kuma muddin suganka ya yi sama sosai, sai ka buƙaci taimako, za ka ga an ɗauko ka ruwa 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 zuwa asibiti. Don haka, kamar yadda za ku gani a bidiyo da zai biyo baya, dole ne ka bi dokan abinci na ƙin cin abubuwan da suke da suga. Don in kun gane bayani na, za ku gane cewa ita azumi tana da amfani sosai ma mai ciwon suga, banda albarkan da zai samu. Don sugan shi zai yi kyau, cholesterol zai yi kyau, BP zai yi kyau, zai ji daɗin aikin kwakwalwansa, mood ɗin shi, wato farin cikin shi zai cika da sauransu. Amma ya tabbatar cewa ya bi shawara, don kar garin yin azumin, in ya ƙi bin shawara zai iya zama, in ya ƙi bin shawara zai iya samun illoli da yawa. Ina fatan kun gane, kuma za ku biyo ni kullum a wannan series ɗina na yadda mai ciwon suga zai lura da kanshi a lokacin azumi.